To jama'a, jiya mun ga wani gwamna ya fito yana caccakar shugaban ƙasa, yana cewa abin baƙin ciki ba ma jam'iyya yake wa zagon ƙasa ba, dimokuraɗiyya yake karyawa. Abin da yake yi cin mutuncin dimokuraɗiyya ne. To wannan abin da nake so in ja hankalin mutane, ‘yan uwa, kun san gwamnan da ya yi wannan maganar kuwa? Shi fa gwamnan da ya yi wannan maganar ba ta hanyar dimokuraɗiyya ya zama gwamna ba. Kowa ya ga abin da ya faru. Shi fa gwamnan kowa ya ga ta yanda aka yi ya zama gwamna. Ba ta hanyar dimokuraɗiyya yake yin mulkin ba a yanzu. Amma a lokacin biyan buƙatarsa wai shi muka ji, ai kai abin kunya ne a ji kana furta kalmar dimokuraɗiyya a bakinka. Tsaya dai akan ya ci amanar jam'iyyar kuɗin. Kun taimake shi kamar yadda ka faɗa, amma ba zai ba ku jami'an tsaro, ya ba ku dama ku riƙe kuɗi ku ƙwaci mulki ba. Eh to, tsaya dai iya nan. Tsaya iya nan. Ya kamata mutanen nan fa su gane cewa a cikin mu talakawa ba kowa ne wawa ba. Wani ya cikin mu talakawa bai samu mulki ba, amma ya fi ku ilimi, ya fi ku hankali, a wawaye yake kallon ku. Ku daina tsammanin wai za ku fito midiya ku kananaye murya ku yi wani zance a gane. A'a, a yanzu ana kallon ku, kowa iya da hankali. Fito a mutum, shugaban ƙasar nan ya hana ku riƙe kuɗin da za ku zo ku sai mulki da kuɗin ku, don ku dama ba ku da nagarta, ba abin da za ku gaya wa al'umma. Daga wanda aka gani iya luka kuɗi a aljihunsa, sai wanda ya hau mulkin ma ba ta hanyar zaɓe ba da ikwata, kuma wataƙila ma duk kai ne. Tsaya ka fito a mutum, ka gaya wa al'ummar duniya cewa shugaban ƙasa ba zai ba ku goyon baya ku yi son zuciya ba. Idan ba haka ba, idan ba haka ba, ko mall ɗin da kai misali da shi ka ce sun ƙi karɓar tsohon kuɗi ka je ka rufe, ai dimokuraɗiyya ka karya. Kotu ka kai su? Ko kai alƙali ne? Ba kotu ka kai su alƙali ya ce a rufe ba, ta kai da kanka ka faɗa jiya, ka ce na ba da umarni a je a rufe shi. A matsayin ka nawa? Ai kai ba ɗan dimokuraɗiyya ba ne ba, ɗan kama karya ne. Wannan kenan. Na biyu, abin da ya faru a farkon mulkin ka ma, abin da aka ganka a bidiyo kana yi, in kai ɗan dimokuraɗiyya ne ko ƙarya ake ma, kamata ka ajiye mulki ka ce a bincike ni, in an tabbatar ba gaskiya ba ne in dawo kan mulki na. Kai za ka yi mutane maganar dimokuraɗiyya? Ba za ka yaudare mu ba. Kai muke kallon ka.